Barka da wannan lokaci, barka da warhaka kuma salam. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live on Qibla FM. Wani guntun episode ne na shirinmu mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Kamar da kuka sani, President Joe Biden, shugaban ƙasar America, ya withdraw from, ko mu ce ya drop off ko drop out, yadda zaka wording shi duka, ya janye, ya ce 2024 takara na shugabancin ƙasar America ya janye, ba zai saya takaran kuma ba. Wannan gaskiya ya change dynamics na lissafin siyasa na America na wannan shekara, ya change altogether. Da shi Biden da ya janye kuma, shi ya ce ya endorse, ya daga hannu mataimakan shi, wato Kamala Harris, ya ce ita ta ci gaba ta yi ta sai takaran kuma ta defeat Donald Trump. In ji Joe Biden, abin da ya faɗi kenan. Abin akwai magana fa, akwai magana. Yanzu nan za mu yi wani magana kaɗan game da wannan key development right here on Qibla FM. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Akwai shirye-shirye mu da nambobin mu da ake ɗauka reach out to Qibla FM duk lokacin da muke shirin. In mutum kana da wani magana, in an ba da dama a kira, kana ka kira ka zo ka tufa albarkacin bakinka. Amma ku tuna, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba a zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. Gonan Fuad Umar ba shigowa sai an sa takalmin ƙarfe, in ba ka ba kaya ya sauke ka. Joe Biden, ina ce sati ɗaya, biyu, uku ko kusan huɗu da ya wuce, an ta kiran shi ya sauka, ya janye wannan election 2024 na inda yake ya ci nomination na Democratic Party da zai stand for another term as the President of the United States of America. An ta ce wai janye, janye, janye. Mafi yawancin kira ya janye kuma ya fito ga wato waɗanda yake suka ce wai da ya yi saya debate tsakanin shi da Donald Trump, gaskiya wai bai ƙoƙari ba, kuma ya nuna musu alama kaman girma yana hana ko yana shiga gaban aikin nan. Girma ya yi yawa, yawancin shekarun shi bai sa yana samun kwanciyar hankali da fahimtar aikin, ya manta da sunayen mutane, ya manta da sunan wasu garuka, wato mantuwan ya yi yawa. Aka ce janye, shi mai ce ba zai janye ba, shi ya ci gaba ya sai ya defeat wato Donald Trump. To cikin mantuwa da Joe Biden ya saurana ta yi, akwai wani speech da Joe Biden ya bayar, ni kuma shi na kara mamaki. Na farko, shugaban ƙasar Ukraine wanda ya kiran shi Zelensky, ya zo zai introduce Zelensky, shi ya gama mutane wurin taron wai, "Ya ku jama'a, yanzu zan introduce muku shugaban kasan Ukraine, Vladimir Putin." She koyi mamaki, ana kamar kai wanda ke sayan ga Zelensky ne ce shugaban kasan da ya farfado, shi ya zo gyara. Mutane suka ce wai wannan duka alama ne. To ana nan, ana nan kuma Joe Biden wani lokaci mataimakin kasan America Kamala Harris zai introduce ta, shi ya ce musu, "Ladies and gentlemen, Vice President of the United States," shi ya ce Donald Trump. Ce wurin kuma ka ce, "A'a, wanga sunanta Kamala fawo, ba Donald ba ne. Donald ne shine wanda kake run against, amma wangan ga ba Trump kenan ba, wangan ga ana kiranta Kamala." Shi ya zo gyara. Mantuwa na da yawa. Akwai wasu shugabannin ƙasashen duniyan da suka meet Joe Biden privately, su kuma sun faɗi suka ce gaskiya gaskiya abin da ake kira yi janye nan, sun ga alama kamar aikin na kamar yana so ya fi ƙarfin shi. To yanzu finally ya janye. Ranar Lahadi ya yi announcement, ya ce ya janye kuma ya endorse Kamala Harris. To tun wannan lokacin nan mutane wasu cikin Democratic Party ba su son Kamala, suna gan kamar Kamala tana da matsaloli, matsalolin tana da shi, sun fi so da a kawo wani daban. Ya so Joe Biden da Kamala nan duka su janye su zauna gefe, amma shi Biden kuma ya sauri sauri ya endorse Kamala. Ita kuma ta yi sauri sauri ta je ta ƙwanƙwasa ƙofar manya-manyan mutane cikin Democrat, su kuma suka ɗaga hannu suka ce sun endorse ta. Shi yasa as of this moment Kamala ita ne the clear favorite in aka je a convention nan ta secure wannan nomination ta lead Democrats into election 2024. Amma bayan an kare, shin Kamala za ta defeat Donald Trump ko ba ta yawa?
Donald ya ce wai kamar yadda ya gama da Biden, ya sa shi gudu ya janye, wai haka zai gama da Kamala, ya sa ta gudu ita kuma ta janye. To wannan maganan ka fahimce mai Donald ke fadiwa. Donald na ce muna kaman abinda ya kama laifi kan Biden, abin da yake gan Biden ya yi na zukanci, rashin ƙoƙari a ganin shi Trump nan, yana gan kaman wanganga ita kuma ne wato number two in command, da ita aka yi wannan rashin ƙoƙarin nan, shi yasa ba kan da za a yi ta separate kanta from record na wato Joe Biden. Ya yi difficult. Kuma Trump ya nuna kamar zai tie ta ne, zai linkin su together. To in ta tafi da wannan recording nan, bi mana abinda zai same Biden, to shi ya same Kamala. Yasa Kamala ya kamata ita kuma ta yi ƙoƙari ta samu wani footing me za ta je against Trump da shi. To ta yi magana ta ce, kuma kafin mu kai wurin nan, Kamala kuma wasu na cewa kaman ba ta da executive experience, bi ma'ana ba ta da executive experience. To vice president dai kowa san dai ceremonial position ne. Most of aikin da za ka yi a matsayinka na vice president, shugaban kasa ke sa ka ya ce ka je ka yi ko ta ce ki je ki yi aikin nan. Baka da wani wato wani ƙarfi ka yi abu ba da izinin shugaban kasa ba, bai impossible. Shi dai ya baka wannan authority ka je ka exercise wasu independence here and there ko wani discretion shi ka yi, amma banda wannan baka ka yi wannan. Wasu suka ce rashin wannan experience nan wai shi yasa suka so a kawo wasu gwamnoni kamar governor na California, governor na Michigan. Ita ta ce ba ta so, ta kuma endorse Kamala. Na wato Cali shi ma bai magana ba. To Barack Obama shi kuma wasu na ga kamar bai so ya fito karara ya endorse ta, me yasa da sauransu. Ta Obama yana da wani tradition da bai cika endorsement da sauri ba, sai dai ya gane abin da party na suke so sannan ya nuna ya mika wuya. To bai endorse ba. Amma ita Kamala, lack of wannan experience ta nan gaskiya matsala ne a fuskan wasu mutane, musamman kuma independents. Kuma independent voters nan su za su determine wanda zai zama the next president of the United States. Da damansu sun ce Kamala ba ta taba samun executive experience ba. Ta gwamnoni nan kuma wasu na gwada kamar su sun samu wani experience, yasa to transition from being a governor to the presidency nan suna gan kama ko wani experience wanda Kamala ba ta da shi. To Kamala kuma tana gan kamar no, tana cikin ɗakin nan lokacin da Biden ke make presidential decisions, ta san kuma yadda ake run presidency nan, ta achieve wannan goal nan. To wannan gadama Hillary Clinton ta taba yi ita kuma wannan lokacin da ta zo da aka ce ba ta da executive experience, she ta ce ƙarya ne. In ji Hillary, ta ce wai mijinta Bill Clinton ya taba zama shugaban kasa two good terms, ta yi ita ne first lady, wai wannan ya expose ta to wannan executive experience wanda yake tana nan tana ga yadda ake operate government. Banda wannan kuma ta ce daga Arkansas, ita kuma wurin nan mijinta Bill Clinton ya serve as a governor, ita ne first lady, ta samu exposure. Amma ko wasu independents da suka ce wannan independent suka ce wai it's not enough, wai abin nan mijinta ya samu experience amma ita da kanta nan ba ta da wannan experience nan. To ya su mata vote gaskiya to wasu independent wato wangan. Amma akwai need kuma mu fahimta Barack Obama shi kuma da ya zo bai da wannan experience, ya ka kare ya win, bai da executive experience, community organizer ne ya ba wurin kuma zo shiga politics, ya je local politics king wato Illinois, ya je local senate, har je United States Senate. Shi yasa shi kuma bai da wannan experience nan. Wasu na doka Obama suna katanci, suka ce ai Obama bai da wannan experience, ya kare ya defeat wato wasu mutanen da yake suna da extensive experience, wasu na fadiwa. To wannan kuma yana ya happen. Amma abinda a Kibla FM muke duba ne, zamanin Obama nan daban, condition nan daban. Akwai event da yawa Da ya sa wasu mutuna, akwai wasu da yake sun so Obama, ba batu independent voters ne, amma sun goye bayan Obama domin wani abu ɗaya ko biyu. Wasu sun goye bayan shi domin ya je ya sayar da yaƙin nan, war, ya end war nan, that's it. Wasu saboda shi suka bi bayan shi, wasu kuma other reasons. Akwai different reasons da yake zamanin Kamala bai apply, ba wani yaki, ba irin wannan situations da zai sa wasu ce kaman saboda shi kaza ne. Amma akwai wani abu ɗaya da na gani da kafin mu karkare wannan guntu episode na shirinmu Me Ke Faruwa a Duniya kuma Explained on Qibla FM. Abu ɗaya zan kara, abu ɗaya da na gani Kamala tana son ta bi wannan anyan nan, tana son ta bi wannan anyan nan shine me tana wani maganan da shi Joe Biden ya yi kuma ya ta nanatawa, amma abin nan bai samu traction ba. Na gan tun shekaran jiyan ga da aka ci ayin dozin ta, Kamala ta fara dokar wannan anyan nan. Inda shine anyan da Kamala take son ta bi ta win presidency na, to ina ce muku ba zai happen ba. Donald Trump ya gama da ita, ya kakarata. Shine mai tana cewa kamar wai Donald is shi nan threat to menene, democracy ne. Wai ita kuma prosecutor ne in the past, ta san da za ta handle shi. Wannan garaman nan ba zai happen ba, bai work. Akwai dalilai da dama wanda yake Qibla FM mun samu lokaci mu zo mu yi wannan magana nama. Wannan wani quick update ne muka baku. Insha Allah kun ji more da yake wanga yana develop, yana develop. Until then, suna na Fuad Umar, ina ce muku salam, kuma ku have a good day from Qibla FM.